Fatiha. Allah ya Rufaida.
Allah ya raya Rufaida.
Allah ya raya Rufaida. Allah ya raya Rufaida.
Allah taimake mai kai.
Liman.
Addu'a dai an shafa. Abin da ya rage yanzu a lema da goro.
A'a, kan wata da hankalinka. Eh, na san kira. A je a kawo abin da za a rufe.
A miƙo kaɓakin nan.
Kayan Rufaida kayan daɗi, kayan Rufaida kowa ya bi. Mu zo mu je mu sha Rufaida ya shinkafar su garɗi daɗi.
Kayan Rufaida kayan daɗi, wurin Rufaida kowa ya bi. Mu zo mu je mu sha Rufaida ya shinkafar su garɗi.
Halo?
Yaya Atina ta sauka.
Ta sauka? Alhamdulillah.
Mace aka samu.
Mace aka samu?
A sa mata Rufaida.
A sa mata suna Rufaida.
Rufaida yogurt, Rufaida rice, kayan Rufaida, gamsuwar birni da karkara.
Lagawo shinkafa.
Ba duka mai kyau zazzafa.
Kwastoma. Gashi nan zan je in dawo. Ka tabbatar ka min juye kuma da shi.
Lalle kin gano shi.
Masta.
Eh.
A shi kai mun juye. Amma fa da shi.
Oke, da shi din za mu.
Ka ko dace da shi.
Barka da zuwa.
Juye fa za a yi mun.
Oke.
Amma fa da shi.
An gama.
Shi ne magana.
Taho.
Ka zo dan shi ne?
Yayi.
Na zo a mun juye da shi.
Gidansa ka zo. Mu ma fa anan muna amfani da shi.
Ita ma ana mata juye da shi.
Shi yasa kasuwancinmu ya bunƙasa da shi.
Ita ma ana mata juye da shi.
Kastamominmu sun gamsu da shi.
Ita ma
ana mata juye da shi.
Kuma ba a kuka da shi.
Mu ma muna amfani da shi.
Da shi.
Da shi.
Ita ma ana mata juye da shi.
Da shi, da shi, da shi.
Shi ɗin dai shi ne Ammasco Engine Oil. Juye sai da shi. Karki min hauka min maganar banza ba zan ɗauka ba.
Kai har kana da wata kima, talaka baka da komai sai jiji da kai.
Kin yi min daidai.
Tun da kika dawo na ganki a zaune a nan. Tunanin me kike?
Wani malamin mu ne yake so ya wulaƙanta ni, kuma sai na rama.
Ba na buƙatar ki ci gaba da shan wahala a saboda ni.
Don Allah ka riƙe ni amana.
Ba zan sanya hawayen ki zuba ba.
Wani jiji da kai yake yi. Shi ba kowan kowa ba idan lalin kashi.
Ina na kan bakana ba zan sauke daga ra'ayina ba. Matuƙar na riga mutum shiga aji to zan rufe ƙofa kuma ba zan saurare shi ba kowa ya shi.
Ai ba ubana bane shi, don haka ni ba zan zauna masa biyayya ba.
Kada ki soma, domin kuwa wannan shine kuskure na farko kuma na ƙarshe da zaki yi a rayuwarki.
Ke, wai me kike takama da shi ne?
To zaka dake ni ne?
Saki wa hauka.
Jigona.
Alaikum salam. Kabiru, me nake kallo wannan a hannunka?
Sajida, baki da ido ne? Da kika kasa gane me a hannuna?
Ina da ido ne ce ko me ido, wannan ai biredi nake kallo.
To me kike so in ka miki?
Biredi kuma? Kai baka ga halin da nake ciki ba? Ka rasa me za ka kawo min, Kabiru, sai biredi. Ni nan ina jira dako kawai nake ka dawo za ka yi min boran kasuwa. Sannan kuma ka kawo min biredi, me zan yi da biredi?
Wai ke Sajida, wai me yasa wani sa'in kamar baki da hankali ne? To tun asubancin da na yi na fita da mashin ɗin nan na mutum ɗaya ban ɗauka fasinja ba. Haka na ƙare da turi. Duk kuɗin nan da ya ci sati guda yana gurin kanikawa, amma tsakani da Allah wannan rashin mutuncin, wannan rashin imanin da suke yi, ai Allah zai bar su. Haka na zo na ƙari garari na, yanzu na tura shi na je na gangara na kai, na je na ajiye musu. Wanda na kaiwa bai fito ba. To yanzu magana ma da nake miki, dan abin da ya rage min a hannuna shine fa na je na samu na siyo wannan biredin, na dan ci abin da zan ci anya, na to miki da shi ke ma saboda karki zauna a haka. Nake so zan koma yanzu duk abin da za a yi sai dai a yi, dan sai an bani kuɗi na.
Ni ban gani ba, ban gani a jikinka ba, kai ka je ka ci mai kyau. Za ka dawo min gida ka kawo min biredi, ba za ka kawo min abin da ni ya kamata ma a ce na ci mai kyau, ni halin da nake ciki a ce na ci abin da zai tattaro min da jinin jikina, amma sai ka kawo min abin da zai tsotse min jinin jikina. Haba Kabiru, kana sa imani a zuciyarka mana.
Wai ke da wani yare kike so ne miki bayani ne? A da uban me zan miki borin kasuwan? Ina da kuɗin da zan miki wani abu ne? Ta yaya zan iya so miki wasu abubuwa? Gashi ina ga miki abin da ke aljihuna na je na ɗauko na kawo miki, kuma kina min wani magana wani in je in miki borin kasuwa. Shi yasa batun farko na ce fa ni ba fa na son cikin nan ba. Saboda na san halin da nake ciki. Ina fama da talauci fi sabilillah, aka zo aka yi kuma ya zan kenan yanzu.
Alaka da ikon Allah, Allah ya kawo abu, farin ciki ya kamata ma ka yi kuma ka kula da ni yanda ya kamata, amma wannan biredin me zai riƙe ni? So kake in faɗi in mutu?
Kin ga, ni dai na san biredi baya daga cikin abubuwan da suke tsotse jiki. Saboda kawai kina so ki gaya min magana ne za ki gaya min haka. In ba za ki ci ba ni ma ba ƙoshi ne ba, sai in tafi da abin nan jin ƙarasa cinyewa. Ba shi kenan ba. In an samu abin da kike so sai a kawo miki. In na samu kuɗi. In za ki ci ki ci, in ba za ki ci ba ni in karɓi kayan.
Na gaskiya Kabiru baka da imani wallahi, sai ka koma da biredin in na barka. Kai, kai, ya zan yi, ya na iya haka zan ta ci. Kai, wai biredi, biredin ma sai da ya ci ya kawo min. Mutum dai ya ka iya tunda ka aure ni.
Suwaiba.
Na'am Zinaru?
Wai ni kan me maza suka ɗauki mata ne?
Ban gane me kike so ki ce ba.
Dole ne sai mace ta yi aure? Ni kin san Allah? Kin san saboda bana son aure, shi yasa na ɗauki tsawon lokacin nan ban yi aure ba. Kwata-kwata zancen aure baya raina. Bana ma son wani abin da zai danganta ni da wani ɗa namiji.
Zinari kenan. Aure ya wuce duk inda kike tunani. Aure ya wuce duk wani tunaninki. Yanzu da kin yi auren a baya, ba ke za ki ci gajiyarsa ba?
Haka dai suke ta cewa. Amma ni dai gaskiya ba wani zancen maganan aure a raina. Kuma ba ma son shi nake ba, ni ba auren ma nake so ba gaskiya. Yawwa, ba maganan aure a raina yanzu gaskiya.
A to Zinari ki bar shi mana, ai ba dole ba ne tunda ba kya so ko?
In bar shi? Eh, Suwaiba? Kin san maganan da kike gaya mun kuwa? Kin san abin da auren nan zai janyo mun?
Ban na sha.
A wajen aiki ne fa.
Hajiya Zinaru.
Na'am yallaɓai.
A makasudin abin da yasa na ce ki zo magana za mu. Saboda a maganar gaskiya duk qualification ɗin wacce za a duba a wakilta a wannan abu ya nuna ke kika fi cancanta. To amma akwai wani hanzari ba gudu ba. Inda matsalar take shine a record ɗinki babu maganar aure.
Aure kuma?
Eh mana.
To yallaɓai, me ya kawo zancen aure kuma a ciki?
Abin da nake nufi, a wannan organization namu magana ake ta awareness akan maganar auratayya. To kuma ya zama jami'ar mu da za mu tura ta wakilce mu kuma a record ɗinta ba ta yi aure ba, kin san akwai matsala.
Gaskiya akwai matsala. To Oga Musa, ni a tunanina ina ga yadda nake da ƙwazo ko ƙwazo na za a duba a ga an bani wannan matsayi.
Haka ne, na gaya miki cancanta kin cancanta. Takaddunki babu wanda ya kai qualification ɗin da ya kamata a tura.
To amma shin yanzu ke akan kanki ki kwatanta. Kin je yin awareness akan aure amma baki da experience ɗin aure. Zai yiwu? Ai ba zai yiwu ba. Don haka muka ce magana ta gaskiya wannan shine matsalar mu, ba zan ce matsalar ki ba. Wannan shine matsalar mu gaba ɗaya. Idan ma za mu ɗauki takardun nan naki duk mu ciccike, to kin san cewar ba haka kurin suke ba, dole za su bincika. Kuma suna bincikawa in suka tarar to kunya maimakon ɗaya ta zama biyu. Gashi mun ranta ƙarya, gashi kuma ke ɗin a hakan kike.
To yanzu Oga Musa, me abin yi?
To abin yi magana ta gaskiya. Kin ga dai census ɗinmu shine muna da wata 3 nan gaba. To a wata ukun nan inda hali gaskiya ki samu wani a ɗaura.
To shikenan, ba komai Oga Musa, na gode sosai da shawararka, zan yi amfani da shawararka. Wannan dama ce wanda na jima ina hango ta, kuma gashi ta zo. Insha Allah ba zan bar ta wuce ni ba.
Babu damuwa, babu damuwa. In aka yi hakan mu gaba ɗaya amfanin kanmu ne gaskiya. Mutum ya je da ƙwarewa kuma a duk takardarsa babu wani abu da aka yi failing. To kin ga ai mu ma kin kare mana martabar mu, ko ba haka ba?
Gaskiya ne, kuma ba zan so haka ba. To in Allah ya yarda zan san me zan yi.
Ai rashin damar ki mu ma rashin damar mu ce. Gaba ɗaya. Eh. Babu damuwa.
Insha Allah zan san me zan yi.
Yawwa, babu damuwa.
To kin ga zancen da ya sa kenan ma yanzu na kirawo ki saboda mai maganan nan, abin da ya taso da maganan auren kenan. In ba haka ba me zai sa ni na kawo maganan aure? Ni da ma ba auren nake so ba. To promotion ne za a yi min. Shine kuma aka ce akan cewa idan ban yi aure ba ba za a yi min ba. Idan fa aka yi min wannan promotion ɗin kuma aka tabbatar ina da aure aka min promotion, kin san me zai ja mun?
Ban sha.
Salarin fa zai je 4,500,000.
Miliyan 4?
Ƙwarai.
Ko miliyan?
A'a.
A to Zinaru, wallahi da kina shaye-shaye cewa zan kan ya ɗan samu matsala. Ai ni yanzu babu wata shawara ma da zan iya baki. Ruwanki ne ki yi aure don ki samu ƙarin girma. Ruwanki ne ki fasa aure saboda kin tsani aure.
Suwaiba, yanzu dan Allah dan Annabi idan bana so mu zauna muyi maganan auren nan da ke, me zai sa in kirawo ki? Takanas ta Kano fa kika tashi kika zo, kuma na kirawo ki ne saboda mu zauna mu tattauna akan maganan auren nan. Yanzu dan Allah me abin yi?
Yanzu kina da wanda zaki aura ɗin ne?
Kin san fa ban da wani tsayayye, ni ba wani saurayi nake da shi ba, ni ba ma kula maza nake ba. Ni yanzu so nake a ɗan samu ko wanda ma bai da wani ƙarfi ne dai a samo min shi. Na ɗan lallaba a ɗaura auren nan, dan aka ɗaura auren nan Allah ya sa aka yi promoting ɗina, ba sai in sake shi ba.
Zinari kenan. Maza suna sakin mata, ke kina sakin maza.
Ƙwarai da gaske. Ai ni zan aure shi. Ni gaskiya a nemo min wanda yake na ɗan laga-laga haka ɗin nan, na samu a ɗaura mana aure ni da shi, ana ɗaura mana aure in sake shi. Ni zan sake shi mana, to shi zai sake? To wallahi tallahi kin san Allah idan aka zo maganar saki ma in ya ce ba zai sake ni ba, to kai dan dolen sa ma sai ya sake ni. Don wallahi ba zan yi zaman auren ba, ni ba auren nake so ba. Ina da manufata na yin aure.
Kuma fa haka ne, tunda kuɗin ki kika sa kika aure shi, in lokaci yayi sai ki sake shi.
Ke ma kin ji magana, to yanzu me abin yi?
Yanzu zan tafi in je in fara tunanin wa za mu samu, a ɗan samu wanda ba shi da wayewar kai sosai. A ƙulla wannan harka, in harka ta faɗa ki seta masa hanya.
Allah ya miki albarka ƙawata. Shi yasa nake son ki. Yanzu ba gashi ba kin kawo mana idea.
Ai ba za mu zauna kan me murfi ba. Ki ja bakin ki ki shiru.
Ko ke fa? Yanzu kika yi magana.
Bari in ji.
A'a, daga magana kuma ki ce za ki tashi dan Allah.
A'a, ai ban ga ta zama ba. Ina zan zauna ta? Aba.
Ya aure. Ba wani taso da maganan aure. Wallahi ni ba auren nake so ba. Wannan ma dalili ne zai sa na yi auren nan, ba ga ba abin da zan yi da aure don ni wallahi na tsani maza. Ni ba su. Maza ko problem.
Kai, ina mai gidanka?
Baya nan.
Kamar ya baya nan? Ya wani irin wulakanci ne wannan tsakani da Allah, gaba ɗaya an min gyara nawa mashin ɗin nan ya ci, amma ko fasinja ɗaya ban ɗauka ba, sai baban turi nake yi ba inda naje, kuma zuwa shan wani baya nan.
Ya ce in ka zo dai akwai cikin kuɗin balas da aka ba da.
A gidan uban wa zan ba da balance? Ba na son iskanci. Ta yaya zan ba da balance? Ai ni za a biya ma saboda ba a yi min komai ba. Dole a biya ni kuɗi na gaya maka. Kaga ba fa zan ɗaga muku kafa ba. Garejin kuma na daina zuwa daga yau. Saboda ba abin da na samu haka nake ta faman wahala. Ka je ka nemo min shi inda yake. Kai ka san inda yake, ai ƙarya ne ba inda ya je. A kira shi zai biya ni kuɗi na sannan kuma in canja gareji daga yau. Eh, ka nemo min duk inda ka san zaka samu shi ka kira shi ya dawo. Ba ruwana nan ai ko san inda yake. Za ka ga balas.
Zai ki ringa tusa biredi a cikin. Wannan shayin ba daɗi gaskiya. Haba, haba. Mutum ya dinga tusa biredi a cikinsa. Ba zan iya shan shayin nan ba. Biredin nan shaƙe ni yake, ba zan iya ba gaskiya, bari in kira wannan bawan Allah. Hello Kabiru, salamu alaikum. Sajida ce. Lafiya ƙalau, to lafiya dai ba lafiya ba. Kabiru, don Allah idan aka samu wata 'yar faraga ka ɗan tafo min da 'yar kayan gina jiki mana. Eh, kamar irin su Rufaida yogurt haka dai. Yawwa. Ka ga in na ɗan sha Rufaida yogurt ɗin nan wataƙila fatata za ta ɗan ƙara ja, ni ma na ɗan ƙara kyau ka gan ni ɓul-ɓul-ɓul ko? Kuma ina masu kazan nan ta jikin layinmu. Ta layin nan, ta kan layin nan kazan nan tana burge ni, ko 'yar cinya ce ka kawo min. Au, kashe wayan ka yi? Ai dai na san ka ji me na ce. Ko dai biredin nan zan ci gaba da ci ne, dan jiri-jiri nake ji. A mutum zai ka dinga tusa biredi a kanka, sai ka ce wani abun nan.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam. Sannu.
Yawwa, sannu.
Ina gajiya?
Ba gajiya.
Alhamdulillah. A ni ne wanda aka ce zan zo zan karɓi saƙo a nan. To Allah ki haƙuri Hajiya, a daidaita sahun na ne ke ɗan bani matsala, amma dai yanzu alhamdulillah na ɗan samu na gyara shi, shi na samu na ƙaraso. Ai mun afuwa.
To, shikenan, mu shiga daga ciki. Saƙon a ciki yake.
Assalamu alaikum.
Amin wa alaikum assalam. Zauna. Yawwa, sannu da zuwa. Ina gajiya?
Alhamdulillah.
Ya aiki?
Mun gode Allah.
To sannu.
A na ce kayan da zan ɗauka ɗin wani ne zai fito da su?
Ba kaya za ka ɗauka ba. Don Allah ina so in maka wata tambaya. Shekaranka nawa ka ɗauka kana aikin adaidaita?
Eh, gaskiya na ɗan daɗe ina yin aikin tuƙi. Aƙalla zan kai kimanin shekaru 2 zuwa 3.
Adaidaita sahun na kanka ne?
Gaskiya ba nawa ba ne, ina dai kai balance ne idan na tashi daga aiki kullum.
To, ina so zan baka wani aiki. Wanda aikin nan na tabbatar idan na baka shi wanda zai sa har adaidaita sahun kanka ma sai ka samu. Ina so zan yi aure ne.
Allah ya tabbatar da alheri.
Amma fa ba irin auren da kake nufi ba. Ina so zan yi auren gangan.
Hajiya, yaya auren gangan? Kamar a wasan ƴar tsana?
Eh, auren gangan zan yi, kuma da kai nake so mu yi auren gangan.
Da ni kuma Hajiya?
Ƙwarai da gaske.
Hajiya, wannan abin gaskiya ba zai yiwu ba. Ni da kika gani ai ni da iyalina, ina da mata, yanzu haka matata tana da ciki. Ko yau ko gobe ma za ta iya haihuwa. Ta yaya wannan wasan zai yiwu da ni a matsayina na magidanci? Ki yi haƙuri gaskiya, ni ban tsammanin haka ba gaskiya, ba zan iya wannan wasan ba. Ki yi haƙuri Hajiya, gaskiya shari'a ba ta yarda da haka ba.
Za mu yi aure ni da kai, amma a cikin wata 2 nake so a yi komai a gama. Da zarar na cimma burina, za ka sake ni, ko kana so ko ba ka so. Ni dai kana da zunzurutun kuɗi wanda suka kai kusan miliyan 5 wanda zan baka ladan aikin da za ka yi.
Miliyan 5?
Ƙwarai da gaske. Saboda haka na baka nan da awa 24 ka je ka zauna ka yi shawara saboda sauri nake.
Okay. Insha Allah.
To shikenan, hakan ma daidai ne, amma dan Allah dan Annabi kar ka ɗau lokaci.
Zan je mu shawara dai yanda aka yi, I will let you know insha Allah.
Tafiya za ka yi ne?
Insha Allah.
A bari in ɗauko ma kuɗin abun hawa ko?
Ba komai, ba komai.
A'a, me yasa?
Ba komai. Za dai ki je insha Allah. Na gode. Assalamu alaikum.
To, Kabiru, au, yanzu abun har ya kai haka? Har ka shigo cikin gida ka nemi guri ka zauna, ko ka shiga ciki ka ga ya lafiyata take, ko kuma ka zo gurina? Au, ƙiyayyan tawan haka ta koma gurinka? Ƙiyayyan har ta kai kana guduna?
Wai ke Sajida, me yasa kullum ke ba za ki yi al'amura kyakkyawan fahimta ba, sai ki riƙa zuwa da saɓanin fahimta?
Ha, wani irin saɓanin fahimta? Ga zahiri nan na gani, ka dawo ka zo ka zauna?
Ni baki san me yake damuna ba.
Me yake damun ka mana? Ba abin da yake damun ka, to me yake damun ka?
To ki tsaya ki fahimce ni mana, abu ne wato ya faru. Bayan na fita na je mun gama da makanike, na tafi ina ta abin nan, sai aka ce min wata mata tana nema na. Za a je zan karɓi saƙo a gurinta. Aka kira ni a waya na je. To da na je sai take min magana wai aiki take so za ta bani.
To ai alhamdulillah, magana aiki ba abun damuwa ba ne ba. Kai yanzu ka ji daɗi mana, Allah ma ya taimake ka ka samu aiki. Kai yanzu halin da muke cikin ka samu aiki ai ka gode wa Allah.
To aikin ke kin san wani irin aiki ne? Magana take wai za ta bani naira miliyan 5.
A'a, miliyan 5 Kabiru? Har kake tsayuwa kana wani abun nan, to kai yanzu aka samu miliyan 5 ai mun ji daɗi. Kaga su Rufaida yogurt ɗin nan ai ina ga katan katan zaka siyo min a mota a rinka kawo min. A'a.
Tana nufin idan ta ban miliyan 5 tana son wai zan aure ta aƙalla ko da nan da wata 2 ne.
Kaga Kabiru, kawai ka fito ka ce min ka samu mai kuɗi za ka yi aure, ka koma ka tattara ka koma gurinta, ka zo ni kuma ka wulaƙanta ni, dama ai ba so na kake yi ba. Wato tun da na samu cikin nan na san na ga kana fice fice, me miliyan 5? Miliyan 5 nawa take miliyan 5? Akan miliyan 5 zaka je ka tare gidan mace, ga gidanka ko wallahi ko 500 kake da ita tafi maka miliyan 5 akan ka je ka tare gidan mace. Wato ni ka tafi ka bar ni a cikin wannan halin ko? Kai,
Shi wai Sajida, gaba ɗayan an zo da magana ba ki fahimta ba, miliyan 5 ɗin ce banza? Idan ina da miliyan 5 ɗin ta riƙa mun ƙorafin bana baki Rufaida yogurt, bana baki kaza, bana baki waye waye da sauransu. Yake magana haka ne, miliyan 5 muna da ita ne? Yanzu wannan katon cikin naki aka san yaya nawa ne a cikin sa? Yanzu ƙarshen ta idan kika yi azabar wahalar da za a riƙa sha, wa ya san nawa yaron zai ci, ke nawa zaki ci? Inda kuɗin a gidan duk wannan wahalhalun da ake haifa, me ba da ba za a kashe miki ba, sun Rufaidan suka zadda ba za a riƙa samu ana baki.
Wallahi 500 taka ta kanka ta fi miliyan 5. Idan ka tsaya ka roƙi Allah zai baka miliyan 10 ma ba miliyan 5 ba. Ni dai ban amince da wannan auren ba, ka tafi ka tare gidan mace ba. Ni dai ban amince ba wannan, in dai ba zalunta ta za a yi ba, ana shiga haƙƙina wallahi.
Wai ke ni na rasa wai inna lillahi wa inna ilaihi, ki je ki jiwo kanki ciwo. Kullum ki ce ba a kawo ba a kawo ba, kuma ana magana za a samu miliyan 5 kuma kina wani cewa ke baki yadda ba. Sajida, wannan fa abin fa magana ta gaskiya fa sai fa kin yadda, saboda magana ta gaskiya ni ma na gaji.
Amarya, to biki ce da ni komai ba.
To in ban da abin ki Suwaiba, ni me zan ce miki?
Me zaki ce min?
Mhm.
Kin manta aikin da kika sani, kin sa ni yawon neman manema wanda zaki aura?
Haka ne. Akwai wanda ya zo. Mun zo mun zauna da shi mun tattauna, na gaya mishi Abin da nake so game da shi, har ma na ce mishi zan bashi offer na miliyan 5, amma ya ce min zai je ya yi tunani. Na ce mishi to ba damuwa. Kin ga ko in ya je ya zauna ya yi tunaninsa, ya dawo min sai in ji me yake tafiya da shi ko.
To shikenan. Akwai wanda muka yi magana da su nima. Ɗaya ya ce sai an je an zauna da talakawan unguwar, ko kuma in ce dattijan unguwar. A ji wannan buƙatar taki idan ta samu karɓuwa. Shi kuma ɗaya yanzu haka ma baya gari. Amma mun gama magana da shi akan idan ya dawo, na kwatanta masa gidan nan zai zo. Shi yasa na yi sauri ma na riga shi zuwa don mu tattauna kafin ya ƙaraso.
Haka ne, amma kawai a bar shi. Kawai bana ma buƙatan shi wannan ɗin, a bar shi kawai. Wannan kawai da ya zo muka zauna muka ɗan tattauna da shi, a fahimta ta dai gaskiya yana da nutsuwa da sanin ya kamata, kuma kin san ni ina da taste. Ni ina son namiji mai tsafta kuma mai sanin ya kamata, kin gane ai. To wannan maturity ɗinsa ya nuna min akan cewa gaskiya zan iya zama da shi. Kin gane?
A'a to ƙawata, ko dai an ɗan ƙyasa ne.
A'a, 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 ba ma haka da ke.
A'a, gaya min gaskiya.
A'a, ba ma haka da ke. Ke fa kin san tsari na. To in zan yi auren Allah da Annabi, me yasa zan sako ki a ciki? In ce ki je ki nemo min wanda zan aura. Ai kin san bana wannan. Kawai dai ina dai gaya miki ne yadda na gani shi, kawai na gani is okay. Ni bana son hayaniya kuma bana son mutum ƙazami. Kin san ni ai.
To kar fa ni daga baya fa ki dawo ki ce min kaza da kaza, don na ji yanda kike yabon wannan kuma ya iya kaza, yana da kaza kaza da kaza da kaza. To fa.
Ke kika san da wannan. To yanzu dan Allah da Annabi dan na yabi abin da na ce shi irin shi nake so. Ina da taste, yes na. Shikenan dan ina son aure kawai sai a je a ɗauko min wanda zan zo in ko da kwana ɗaya ne zan yi da shi dai. Ke san dai ba zan so a auri wanda zan zo in zauna da shi ba zan ji daɗi ba ko?
To shikenan, yanzu dai zancen wa'incan a bar shi kenan.
A bar shi.
Yanzu shi wannan da na kwatanta masa gidan a ƙyale shi shi ma kenan.
A ƙyale shi kawai, a mance da zancensa. Da wannan za a yi insha Allah.
Kar fa daga baya ki dawo ki ce min ya ina wannan da kuka yi maganan nan fa, na fa san halin ki fa.
Ba zai yiwu ba. Insha Allah wannan zai zo. Yana da maturity.
Shikenan.
Yana da mature.
Amarya.
Dan Allah bar wannan magana. Me haka? Ba rawa ki da zolaya da amarya.
Ina hangowa ranar da za mu tuntuɓe ki mu kai ki.
Wannan wani irin abu ne, haba haba Kabiru. Wai ya za a yi ma wai kai da kace ba ka son auren, auren gangan za a yi, sannan kuma ka tashi ka ci kwalliya ka ga wankan da kai, ka tashi ka sa wata babbar riga.
To Sajida, menene? In ban saka babbar riga ba ta ya za a yadda cewa auren nan aure ne?
To auren gangan da auren gangan da ba aure ba ai duk ɗaya ne, ai ba sai lalle ka sa babbar riga. Yanzu kana fita da babbar rigar nan a cikin unguwar nan aka gani ba tona min asiri za ka yi ba? Kalan a ce mijina zai ƙara min kishi.
Dan Allah Sajida, bai kamata mu dinga gaba muna da baya ba. Na yi miki bayanin abin nan. Mu a harkar nan ba so nake ba. Ba na son ta, ba na son ta, ba ta so na. Harka ce ta mu je mu dan samu abin da za mu samu zuwa a yi da cikin nan naki a kula da abubuwan da ya kamata. Da fa na je fa aka daura fa aka jama'a suka shaida aka dawowa ta gidan a gidan da zan zo in kwana, ko ba haka ba? Me a ciki?
Sai an yi magana kawai ka ce ciki, ka ce ciki, ni gaskiya ban yadda ba. To ka cire babbar riga. Unguwan ka tona min asiri a ce mijina zai yi aure. Ai wannan tonon asiri ne, to ka kan ajiye ma.
Na cire. Assalamu alaikum.
Tafiya kai Kabiru? Inna lillahi. Gaskiya akan miliyan 5 kawai mutumin nan zai tozarta ni. Wallahi ban miliyan 5 shine zai sa.
Fatiha. Allah ya Rufaida.
Allah ya raya Rufaida.
Allah ya raya Rufaida. Allah ya raya Rufaida.
Allah taimake mai gari.
Liman.
Addu'a dai an shafa. Abin da ya rage yanzu alewa da goro.
A'a, kan wata da hankalinka. Eh, na san kira. A je a kawo abin da za a
A miƙo kaɓakin nan.
Kayan Rufaida kayan daɗi, kayan Rufaida kowa ya bi. Mu zo mu je mu sha Rufaida ya shinkafar su garɗi daɗi.
Kayan Rufaida kayan daɗi, furar Rufaida kowa ya bi. Mu zo mu je mu sha Rufaida ya shinkafar su garɗi.
Halo?
Yaya Atine ta sauka.
Ta sauka?
Alhamdulillah.
Mace aka samu.
Mace aka samu?
A sa mata Rufaida.
A sa mata suna Rufaida.
Rufaida Yogurt, Rufaida Rice, kayan Rufaida, gamsuwar birni da karkara.
Karki min hauka min maganar banza ba zan ɗauka ba.
Kai har kana da wata kima talaka baka da komai sai jiji da kai.
Kin yi min daidai.
Tun da kika dawo na ganki a zaune a nan, tunanin me kike?
Wani malamin mu ne yake so ya wulaƙanta ni, kuma sai na rama.
Ba na buƙatar ki ci gaba da shan wahala a saboda ni.
Don Allah ka riƙe ni amana.
Ba zan sanya hawayen ki zuba ba.
Jigona.
Wani jiji da kai yake yi. Shi ba kowan kowa ba idan lalin kashi.
Ina na kan bakana ba zan sauke daga ra'ayina ba. Matuƙar na riga mutum shiga aji to zan rufe ƙofa kuma ba zan saurare shi ba kowa ya shi.
Ai ba ubana ba ne shi, don haka ni ba zan zauna masa biyayya ba.
Kada ki soma, domin kuwa wannan shine kuskure na farko kuma na ƙarshe da zaki yi a rayuwarki.
Ke, wai me kike takama da shi ne?
To zaka dake ni ne?
Saki wa hauka.
Jigona.
Ka duba yadda ka wani sako babban riga sai ka ce da gaske?
Hajiya da gaske ne mana, tunda da an riga an ɗaura aure, ai dole in saka babbar riga.
To ni gaskiya bana buƙatar irin hakan. Yawwa, bana buƙatar hakan. Kuma haka ma da na barka saboda ka san har yanzu ana shiga da fita. Ba don haka ba ma da ba za ka zauna kusa da ni ba.
Amma Hajiya sanin kanki ne mu al'adar mu ce ta Hausa ranar ɗaurin aure ai da babbar riga ake gane ango. Ko ba a san shi ba da an gan shi za a gane a cewa na shi ne. Shi yasa na sako ai.
To a wajenka kenan. Ka ga in ka koma can sai ka je ka ci gaba da sawa, ni a nan bana buƙatar haka.
To yanzu dai tunda dai mutane sun tafi ni ina son zan tafi gidana insha Allah.
Ina za ka je?
Gidana mana.
Kai fa ka san komai. Auren yarjejeniya muka yi ni da kai. Ai idan ka ga ka bar gidan nan, sai ka kai wata 2 cif a cikin gidan nan za ka bar gidan.
Hajiya ba fa haka muka yi da ke ba. In fa san ina da mata da na gaya miki mai ciki ko da wani lokaci tana da buƙata ta, yaushe zan zo in shan take a nan gurin? Ai bari in gaya miki, ai a shari'a ma idan ma kai aure misali in budurwa ka aura cewa aka ka je ka kwana 7, kuma hakan yana nufin ba za ka leƙa ka je ga iyalinka ba. Idan bazawara ce kuma ka je kai kwana 3, ko ba haka ba ka koma a ci gaba da rabon girki. To ke fa ba fa ma yarjejeniya, ban ma sani budurwa ce bazawara ce ni ban sani ba. Kawai fi sabilillahi sai a zo a dinki ni a gida a ce har kwana 20 ba zan je ko ina ba. Ai in haka haka ba adalci ba.
Miliyan 5 fa ake magana kansa. Kuma yarjejeniya muka yi ni da kai. Kana tunanin zan ɗauki miliyan 5 in danka ma a hannu ba tare da ka biya mun buƙatata ba? Idan ka ga ka bar gidan nan, to ka yi wannan wata 2. Sai na samu biyan bukatuna. Komai na da na tsara ya kammala tukun. Amma in ba haka ba, ba zai yiwu ba. Saboda kowane lokaci zan iya baki daga kamfani. Za su iya kawo min ziyara. To idan aka zo in baka nan, kaga shi kenan ka rusa mun nawa budget ɗin kenan. An samu matsala. Kai baka san akan cewa a kamfanin namu akwai ma masu bukatan matsayin da za a bani ba? Suna ɗaya daga cikin wayanda suka yi shiga da fita, suka je suka haɗa munafurci aka ce ban da aure. Shi yasa na zo da wannan maganan auren. Sannan kana so ka rusa min plan ɗina? To wannan shawaran fa ta rage gare ka, ka yanke hukunci kawai. Don ni maganan da na faɗa is okay. Ban sake kara wata magana a kai ba. Zabi kuma ya rage naka.
Ni ba haka muka yi da ke ba. Gaskiya dole in gaya Sajida.
Haba Kabiru, haba Kabiru, wannan wace irin magana kake kawo min haka? Au, ni fa Kabiru tun da na ga ka fita ɗaurin auren fa dama na san bikin nan wallahi babu wani kana son auren nan. Shine yanzu ka zo ka dawo min da wannan wace irin magana kake faɗa min haka?
Sajida, abin nan fa a bayyane yake. Magana ake ta cewar tun da an riga an ɗaura aure a yau. Kin ga waɗanda ake da buƙatar su shaida, maza sun shaida, Idan kuma gidan nan yanzu aka dawo ni ban kwana a cikin gidan ba, wasu suka zo da sassafe ko kuma a suka zo da daddare suka zo suka tarar babu miji, ya za a yi da abin da aka yi? Ni ba za su yadda ba. Wannan fa shine kawai dalilin da yasa yanzu aka ce an dawo, dole yanzu sai dai in koma in kwana a gidan kai ba.
Eh, gaskiya ne, tunda cewa aka yi farilla ce ko kuma sunna ce da idan aka ɗaura aure mata sai sun ga ango, ina ruwansu da ango? Tunda ka je gurin ɗaurin auren an tabbatar da ga ango an ɗaura auren, ina ruwansu? Shi namiji an san shi da zaman gida, ai hidima na mata ne, amma kai zaka je ka zauna cikin mata ne ko kuma mata su ringa zuwa suna leƙen ka kamar wata amarya, kai ne amaryan ne ka?
To ai ga dalilin da yasa aka zo aka yi auren nan, ki kaddara ma yanzu misali daga nan har wata biyun nan ba ma zan riƙa leƙo ina zuwa ina ganin ki ba. Wata 2 ne fa an yi an gama abin da za a yi fa. Ni zaman miliyan 5 nake, ni zaman kuɗi zan yi da ita, ba wai zaman auren ta wani abin nan ba. Ba wani magana da ya shafi soyayya. Kuma albishirinki, ga ɗakin ta daban ɗaki na daban, ba wani abin da za a ɗan da ita.
Au, Kabiru, yanzu fa tabbatar min da kake kana bani tabbaci ne. Tattara kayan ka ma za ka yi ka koma can gidan da zama. Abin da kake nufi fa kenan yanzu. Ko ni ka tafi ka bar ni cikin wannan gidan cikin wahala. Komai ma na yi oho, komai ma ya same ni oho, kai ka tafi gurin amarya. Kabiru, kai maza ku ji tsoron Allah. Wannan wace irin rayuwa ce? Ka duba gidanka, mutum bai gama gina kanshi ba. Wallahi ni ban yarda da auren nan auren kuɗi kai ba. Duk yanda aka yi auren nan auren soyayya aka yi, in auren kuɗi aka yi ba za ka ringa ɗokin nan ba kana Allah Allah ka tafi gidan amarya ba. Ka zo kai gidan kanka ma baka koshi ba, amma ka je ka ƙara kishiya, ka ƙaro min kishiya, ka ƙaro min aure. Sai ku ta tara mata, ku ta tara mata, ku ta haifuwa, ku rasa yanda za ku yi ku kula da mata. Kai a wale, ni a wale, yaran ka a wale, ba kuɗin makaranta ma ya gagari yara. Wallahi maza ku canza hali, wannan halin naku na maza bai yi ba, halin maza kai.
Wai me wani halin maza ne Sajida? Na ga abin nan da ake fafutukar da ake ba wannan cikin da ake so a samu abin da za a kula da shi ba. Idan na samu kuɗaɗen nan waye zai turmushe kuɗin? Ke za ki murmushe su gaba ki ɗaya, ni ne zan ci a ciki. Ke sa a zo a yi hidindimin nan kuma kina ta gaya min wannan kicin wannan kicin wannan. Ke fa dan biki san matan nan ba ne ba, ba fa wata mata ce mai wani mutunci ko wani abu fa. Biki ga yadda take ba fa. Harka ce kawai tana da buƙata kawai ta zo ta lalubo ni. Shi sai ta nemo fakiri.
Gaskiya ne, ni zan ci kuɗin, shi yasa na ga kayan jikina mai kyau, kayan jikinka kuma mara kyau. Gashi ka bar ni da aganta sarai. Ɗinkin ma baran da Allah ya taimaka ƙawata ta biya min kuɗin ɗinkin ɗan na zamanin nan da ba a yi min ba.
Assalamu alaikum. Na ga ba zan yi zaki ba. Allah ba alheri.
Gaskiya ne. Ai yanzu dama kai Kabiru babu kai babu zama a cikin gidan nan. Tunda kai aure, gidan nan ai da shi da babu ai duk ɗaya ne. Dole ka tafi ka bar ni. Wato ko tambaya na ma me zan ci ma ba za ka yi ba, ko akwai abin da zan ci. Kai! Allah ya kyauta.
Yallaɓai, wannan shine mijina Alhaji Kabir. Ina matuƙar alfahari da shi, ina son shi sosai. Na san dama baka san shi ba, shine na ce to bari na kawo maka shi, in zo na gabatar da shi a gabanka.
Yayi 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 amarya. Wato har an fara lissafa yadda za a yi.
Ba bori da sanyin jiki, yaushe zan zauna? Ai dole ne.
Ban ga laifinki ba. To, ni ai abin ne yake bani mamaki. Ina zaune wai har an ƙulla aure, abu kamar a fim?
Sai kika ɗauke shi a haka, ni dai ba na samu biyan buƙata na ba, burina ya cika, kuma insha Allah ni na sani ana yi ana wuce wurin shikenan sai labari.
A Hajjaji, ai Hausawa sun yi gaskiya da suka ce idan da kuɗinka a gidanku ma idan kai ne ƙarami to fa na saman nan sai ya bi ka saboda kayan aiki.
Ni ɗin wasa ne? Da uwar kuɗi na fa na yi aiki. Ke ma kin sani.
Gaskiya ne. To, Allah ya sa dai kar a manta da mu, mu ma mu ɗan dangwala. Ala ni ma.
Haba dan Allah, wai ke wai me yasa kike haka ne? Yaushe zan manta da ke? Ke fa ta hannun dama ta ce.
Amma ni Zinaru, miliyan 5 ɗin nan da kika ce fa za ki bashi fa kamar ta yi yawa.
Haba dan Allah, me miliyan 5? Ki fa miliyan 5 ɗin nan da ya samu ya ci ma ko ya tsakuɗa ma ai na wata ɗaya ne. Kuɗin wata ɗaya ne. Me a ciki dan na bashi miliyan 5? Kin san Allah, ni fiye da miliyan 5 ma inda hali zan bashi, in dai har buƙata ta za ta biya. To ai biyan buƙata ai yafi dogon buri, ko ba haka ba?
Buƙatar maji haji sallah.
Oh.
To, ni dai ba zan ce Allah ya sanya alkhairi ba. Dan na san ba alkhairi fa aka ƙulla ba.
Au, haka zaki ce min? Kin ga, tsiya na kulla ko tsiya muka kulla? Ai da ke muka kulla. Ha to wallahi da ke muka kulla, ba ni kaɗai na kulla wannan tsiyar ba.
Bayan da ke aka haɗa plan ɗin komai.
Eh to, ni dai Allah dai ya sa kan reshe kuma ya juye da mujiya. Ya ga gurin zama.
Da wannan dan wannan wallahi ba zai zauna ba.
Zance na ya dawo tsiya aka ƙulla.
Na ɗan wani lokaci ne, na ɗan wani lokaci ne ya tafi.
To alhamdulillah, ai sai mai wa Allah godiya. Wato gaskiya kina da sa'a.
Ko?
Haba a ana turawa da takardunki wallahi suka ce ai.
Alhamdulillah.
Alhamdulillah.
Gaskiya na ji daɗi.
Alhamdulillah, mu kanmu mun ji daɗi. To shi ne abin da na gaya miki, dan yadda suka nuna ma cewar wannan karan su jami'an in suka sauka ai a gidanki za su sauka.
Na gode maka. Gidana?
A gidanki za su sauka mana. Ai kin san yadda muke ta gaya wa jar fatan nan cewar ga yadda muke tafi da al'amura na wayar da kan mata da wayar da kan ma'aurata, to suna son su ga dil.
Ba ai ba damuwa, ba matsala.
To kin ga shi ne amfanin wannan abu da aka yi fa. Yanzu da ba a yi wannan abu ba suka zo suka ce kuma a gidanki za su yi, ai kin ga abu ya kwaɓe mana.
Gaskiya ne.
Eh, to alhamdulillah. Amma ni abin da ya bani mamaki, wai dama akwai shi a ƙasa ne?
Na gode maka. Ban da shi a ƙasa, amma ka san komai rabo ne.
Kai, wannan yana da sa'a. Eh, yana da sa'a wallahi. Ai ni a kin gaya min cewar babu a ƙasa. Ai ba za a bari abu ya je nesa ba ai. Ina za a bar abu ya je nesa?
To ai yanzu ga mun ai an wuce wajen yanzu.
Eh, kuma haka ne, haka ne, haka ne. To Allah ya tabbatar da alheri.
Amin.
Eh, Allah ya tabbatar da alheri.
Na gode fa sosai.
Eh, ba damuwa.
Allah ya saka da alkhairi.
Ba damuwa.
Sannu.
Eh.
To.
Sai a je a ci gaba da aiki.
Ba damuwa, bari in koma office.
To na gode.
Thank you.
Huta lafiya.
Yawwa.
Aha, ba dan Allah Alhaji, yanzu dan Allah ina fama da kaina na adana lemona shine zaka zo ka salallabo ka ɗauka ka shanye min.
Haba Sahura, kai da kaya adin mallaka wuya ne. Lemon Real Fresh naki aina mu ne.
Real Fresh a kamfanin Golden Sweet.
Menene shi ko da ke makwancin mu ni da matata?
A ranar da na fara kwana a cikin gidan nan, zuciyata ta riga ta kamu da ƙaunarka.
Yaya kina matsayin matar abokina amini na?
Dai! Dai!
Ahmad, ya kake so ne?
Kamfanin Mai Gadon Zinare Production sun shirya tsaf don gabatar muku da wannan shiri na Matar Aboki.
Kiran da na fara ganin ki nace ina son kiran da muka fara haɗuwa kenan, na rubuta a diary na ban manta ba.
Duk wani abun da ka gani, shirin Salma ne matarka.
What?
Abokin barawo ai barawo ne.
Ƙarya ne.
Kada ka bari Salma ta ji.
Matar Aboki.
Ga inda zaki samu mu samu, kike mana wani magana Jabir?
Dukkan abubuwan da kike gaya min ba gaskiya ba ne, yaudara ta kike.
Duk da ɗan adam ya kasance tamkar hawainiya. Yau fari, gobe baki.
Ni wace shawara zan
Ba na fatan zaka aikata min haka ko da ko ta rana ne.
In akwai abin da ke damunka, ka gaya min sai mu nemi solution tare a matsayina na matarka.
Ba da mace irin ki miji yake samun mafita a cikin gidansa ba.
Kana da dama, gidanka ne, zaka iya koranta. Kar ka sallame ta tafi da gidan. Kai fa magidanci ne, kuma aure kuke da ita. Ba ka daraja aurenka.
Matar aboki.
Ina ka je? Ina ka shige? Baka dawo ba. Idanuwa na sun ƙosa, sun gaji da zaman jiranka. Don Allah ka dawo ɗan baiwa na.
Me yasa zaka dinga waya da mace, macen ma matar aure?
Matar aboki.
Matar Aboki. Ɗaukar nauyin shirin da ke lawa, shiryawa game da ba da umarnin shirin Ali Rabiu Ali Dadi.
Lokaci yayi da zaka yaye hijabin da yake tsakaninka da Kubra. Zuciyata ta kasa nutsuwa.
Ban san cewa ke ɗaki ne wacce babu ƙofa a cikinta ba.
Me kake nufi, Ahmad?
Kin manta da cewar kin gaya min ki haihu da ni abin kunya ne? Shine yanzu zaki zo kina gaya min cewar wai kina ɗauke da juna biyu?
Maha'inci, mayaudari, munafiki kawai ɗan iska.
Wannan shiri zai dinga zuwa ne a tashar Mai Gadon Zinare TV da ke kan manhajar YouTube. Ku dai kada ku sha'afa, ku danna subscribe kana ku danna ƙararrawa domin zama ɗaya daga cikin ma'abotan kallon wannan ƙayataccen shiri na Matar Aboki.
Matar aboki.
A'a, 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 samun wuri kenan. Rufaidan nawa ne da na ajiye a cikin firij yayi sanyi, ka zo ka ɗauko shi ka sa shi gaba kake sha?
Amma Hajiya, ya ina zaune a gida ina ga abu a cikin firij, kuma gidan nan ni ma ina cikin zan gaza sha.
Naka ne? Kai yanzu dan Allah baka ji kunya ba? Baka ji kunyan ajiye abu a cikin firij ka ɗauko ka sa shi a gaba kana? A'a, malam, idan kana bukatan shan kayan marmari irin wannan siyowa za ka yi da kuɗinka ka zo ka ringa sha. Amma ba wai in siyo in ajiye a cikin firij ka zo ka sa shi gaba ka ce za ka ɗauko shi ba. Ka gane ai, ba naka ba ne, nawa ne. Yawwa, kuma ni da kai a sharadin da muka yi ni da kai a na kwangila, ba mu yi magana akan cewa zan ringa baka kayan marmari ba, ka gane ai.
To Hajiya, in haka ne to ni kuma cike na sai suna ba ta jin ina jin yunwa ko ba zan ci wani abu ba ina jin.
To ai a ka'ida kai ne ma ya kamata ka kawo ka bani, ba ni ya kamata in baka ba.
Da kike magana ni zan kawo miki in baki ce kin bani wata dama ne a matsayina na mai aure? Ya bani da damar komai, kawai ina aure na je ka na yi ka, kuma kike magana ni zan riƙa kawo miki abincin da zaki ci har in baki wani kayan marmari, kuma sai yanzu yunwa ta kashe ni, ina jin yunwa ga abu a firij ina gani da ido na kurku ko ba zan ci ba sai in kasa sha. Gaskiya ba zan jure ba. Baki bani dama ba, ina nake da damar da zan miki wani abu a gidan nan nake? Ki bani deposit ma na kuɗi na magana da muka yi da ke, baki bani komai ba. An zo an daska ki ya gyara ba kuma ki riƙa magana ban baki kaza ban baki kaza ba.
Ba zan baka ko rabin ne, ba zan baka ba. Sai ka gama aikin ka cas zan baka. Idan ka ga kuɗi ya shiga hannunka to ka gama aikin ka cas. Matsalar kenan. Iyarka kenan da talaka, ka ɗauko talaka daga rana ka ce za ka kawo shi inuwa. Eh, matsiyaci. Ai matsiyaci bai gaji arziki ba.
Hajiya, kai ki ƙarshen matsaci. A sharaɗi da muka yi da ke na magana auren nan ba magana zaki zage ni. Da haka da mutunci na ba zai yiwu kawai saboda na ɗauki rofa da yogurt na sha kuma ki zo ki riƙa tsano a gaba kina min maganganu ba.
Kai kuma a sharuɗan da muka yi ni da kai, mun yi da kai akan cewa za ka dinga daga mu murya ko? Eh? Na ajiye abu ban baka ba ka je ka ɗauko ai wannan sata kai mun. Sata ne. Me sunansa to? Na baka? Ban baka ba ka je kai mun sata.
Ni ba ɓarawo ba ne. Kin ji ko? Ba sata ne ba, a gidana na gani da haka dole in sha.
Na dai gaya maka, ni kar ka ɗaga mun murya, kar ka kuma ɗaga mun murya. Yawwa, yarjejeniya ce muka yi ni da kai, kuma in lokaci ya zaka samu abunka. Cash down. Saboda haka ka daina. In kana so ka sha abu irin wannan ka je ka siyo shi da kanka ka kawo ka zo ka sha. Akan wani dalili? Ka kawai.
Zagi da kake kuskure ki zage ni kuma Rufaida ne sai na sha. Ba uban da ya isa ya hana ni in sha shi. Yawwa, ina da buƙata da haka dole in sha. Ko me za a yi sai dai a yi.
Kabiru kenan. Wallahi ban taɓa tunani ba ko kaɗan. Ko tunani ban taɓa tunanin wai za ka tafi ka bar gidan nan. Ka tafi ka bar ni wala ko a mafarki. Ban taɓa mafarki wai yau Kabiru zai tafi ya bar ni a gidan nan bai kwana a gidan nan ba. Sannan bai kira ni ya ji ya nake ba ko halin da nake ciki ko na ci ko ban ci ba ko na sha ko ban sha ba. Duk ba damuwanka ba ne ba. Sai ga ka can ka tafi ka je ka kwanta kana ta minshari a gidan amarya ka rabu ka bar ni ko duk ma abin da zai same ni ma oho ni na sani. Na ci ban ci ba duka bai dame ka ba ni na sani.
Yanzu Sajida, gani a gidan fa yanzu ko? Kuma wannan dalilin ma yasa kika ga na zo na taho miki da abincin da kike so na kawo miki samu ki ci.
To, ai kuwa dai gashi nan mai kyau. Kai, abincin zai yi daɗi sai ƙamshi yake ta yi. To ka ce ta biya ka kuɗin kenan har ka samu ka siyo min abincin.
Ba biya ta yi ba. Kawai dai na dai samo miki ne dai na yi 'yan dabaru na samu na siyo miki.
Ban gane ba biya ka ba. Wasu irin 'yan dabaru? Kabiru, ko da sato min kai.
Shikenan an kwata. Ta ce min ɓarawo ki mage cikin cin ɓarawo.
Ban gane na a. To me ya faru ita me ta faɗa ma?
Ita ma da ke gawa ka ta gaya ita ma ta ce da ni na mata sata mana.
Saboda me? Mijina ɗin za ta kira ɓarawo? To wallahi ba za ta taɓa saɓuwa ba. Akan me za ta kira mijina ɓarawo? Ya taimake ta ya rufa mata asiri. Sannan ta zo wallahi sai na ɗauki mataki a kai. Wannan wani irin abu ne? Ai wannan wulaƙanci ne. Ta kira mijina ɓarawo? Ba ta san me take yi ba ne, ba ta da hankali ne? Ko da ke ba laifinta ba ne ba, laifinka ne. Ai dama shi yasa ake cewa ka dogara da kanka. Ka je ka zauna a gidan mace Gidan ma gidan mace tana ganin ka kowane lokaci, ba dole ta raina ka ba, ta ringa faɗa maka abin da ranta yake so ba. Wallahi ba za ta taɓa sabuwa ba. Ni na faɗa maka.
To wai me na rababan dan da faɗa? Ke ma ba abin da kika yi min kenan ba, me ya ciki? Me ne nan daga jijiyar kina tsani buɗe koko akan abin da duk iri ɗaya kuka yi da ke da ita?
Au, kana goya mata baya. Matarka ta bogi kana goya mata baya akan ni matarka ko? Gaskiya ne yayi kyau. Gashi ina faɗa ina mata ina ni ban ji daɗin abin da ta faɗa maka ba, gashi kana goya mata baya, kana bin bayan ta wai kana kare ta.
Kina abin da ka gaya min ma ba gaskiya ba ne, yanzu dai a wani ɗaki ka kwana?
Kenan abin da ka faɗa min ma ba gaskiya ba ne ba. Yanzu duk ba wannan ba. A wani ɗaki ma ka kwana?
A gidan na kwana mana. Ni a ɗakin farko na kwana.
Ban gane ɗakin farko ba. To ita a ina ta kwana? Ɗakin farko.
Ita ma a ɗakin ta kwana, amma da ba ɗaki na biyu nake nufi ita nata.
Kabiru, Kabiru ka ji tsoron Allah. Kana faɗan magana sai kama kama kake ta yi ka ma rasa me zaka faɗa, to wallahi ban yadda da kai ba. Kawai ka faɗa min gaskiya. Sai faman kama kama kake ta yi.
Wai me kike so in gaya miki ne? Gidan nan ɗakuna biyu ne, ba fa sanin gidan nan kika ba. Ni ina ɗakin farko, ita kuma ɗaki na biyu ne babban gadon, ita kuma tana can a can.
Wai so kake in yadda? To ban yadda da wannan zancen naka ba Kabiru.
Ai. Kin ga, ki ci abincin nan ni zan tafi.
Ni ba zan ci abincin nan ba in dai ba a faɗa min gaskiya ba, ba zan ci abincin ba. Ai ba so kake in ci abincin ba, in dai kana so in ci abinci to ka faɗa min gaskiya a ina ka kwana. Faɗa min.
Gidan nan fa ba sanin sa kika ba.
Ina so in san gidan. A kai ni, ai ni matarka ce. Kuma ni ba auren bogi aka yi ba, ba auren kuɗi aka yi ba. Baka da ko sisi na aure ka, ko mashin ɗin ma baka da shi. Haka na aure ka.
Ƙawata, abin da nake so da ke, kin ga gayen nan, ki fa daina masa wulaƙanci. Wallahi ki lallaɓa shi. Ki daina masa abin da kike masa. Duk da dai akwai target ɗinki, amma fa ki sani, har yanzu fa ba a yi miki ƙarin matsayin nan da kike so a yi miki ba. Idan kika fusata shi ya gudu, ya kike so ni? Akwai matsala in kika fusata shi.
Haka ne. Amma ke in banda abin talaka ne fa. Ina talaka zai je yana jin miliyan 5? Ai ke kin san ba inda zai je ya ji miliyan 5. Kina tunanin zai iya tafiya ya bar wannan miliyan 5 ɗin ne? A'a, ba inda zai je, yana nan.
Duk da talaka ne shi, amma kuma mai zuciya ne. Don haka ki lallaɓa shi, shawara nake baki. Ko kuma so kike mu tafi yawon neman wasu, ko yawon neman wani mijin da zaki aura? Tunda har yanzu dai wannan abin da kike so a yi ba a yi ba. Kin bi kin addabi bawan Allah.
Kin san Allah? Ke fa kin san halina, kin san kuma tsarina. In ba don abin da yake gabana ba, ina ni ina shi. Ni fa takura ne fa nake gani a wajena wallahi zama da namiji a gida ɗaya. Inda na samu biyan bukatuna ko wannan abun an yi shi an wuce, wallahi ba abin da zai a gidana da tun yaushe na kicking ɗinsa out. Yaushe zan zauna da wani ɗa namiji a gida ɗaya ni da shi? Ni fa wallahi takura ne a wajena.
Shikenan, ni dai shawarar da nake baki, in kin ga zaki iya ɗauka ki ɗauka, ki lallaɓa shi. Ke da kanki fa kike cewa bawan Allah nan mai capacity ne. Kika lissafo abubuwa da dama wanda yake da su, amma kuma har ki fara wulaƙanta shi.
Ba inda za mu je neman wani. Amin wa alaikum salam. Ka dawo?
Sannu.
Sannu. Alhamdulillah, na gode.
An yini lafiya?
Lafiya lau.
Ka dawo?
Na dawo.
Oh, sannu da dawowa.
Ni zan shiga ciki.
Wannan shi ne?
Shi ne.
Yanzu wannan shi kike wulaƙantawa? Ai ni ban san shi ba kuma ban taɓa ganin shi ba. Amma wannan bawan Allah ba abun wulaƙantawa ba ne.
Haka ne?
To me abin wulakanci a nan? In ban da abinki daga faɗan gaskiya sai ki ringa ce min wulakanci. Ba wani wulakanci a nan fa, ni ban ga abin wulakanci a nan ba.
Ƙawata, ki lallaɓa bawan Allah nan. Wannan mutumin ba abun wulaƙanta ba ne, ba abun yarwa ba ne ba. Wannan ai riba biyu ne. Gaskiya dai ya haɗu ƙawata, ba ƙarya.
Eh? Me kike nufi?
A'a, abin da na ji kina yawan faɗa ne ni ma na faɗa tunda na gani ko?
Ke!
Tab, lalle za a yi wani abu.
Tashi malam.
Me haka?
Ai ba bacci ka zo yi ba. Tashi, aiki za ka yi. Ga wanki nan na kawo maka ka wanke.
Wanki kamar yaya?
A gashi kana gani? Wankin kayana na kawo maka wanki.
Wai ke, wai a sharaɗin wannan auren da ni da ke akwai magana zan miki wanki ne?
Wai daga an yi magana sai ka ringa kawo sharadi sharadi. Eh, ni a wajena yana cikin sharadi na da kai. Babu kowa a cikin gida da zai wanki, kuma ga ka ba za ka min wanki ba? Ka min wanki. Ga dutsen guga a waje, ka je ka min wanki. Kai wanki ka goge min su ka kawo min su cikin ɗaki. Sai an yi magana sai ka ɗauko zancen sharadi sharadi. Ka ce ka fi kowa sharadi. Muna gama aikin nan duk komai biyan buƙata ya biyu zan baka kuɗinka. Ai zaman kuɗinka kake yi, ba zaman banza ba ne ba. Kana zuwa ka ɗauki abin da ranka yake so ma ka yi amfani da shi, wanki ne ba za ka yi min ba? Au. To ko duka na za ka yi? Na gane ka sa ni gaba kana hararata kana wani tsir a kaina. Duka na za ka yi kenan. Wanki dai gashi nan, a wanki a kawo min shi.
Wannan fa wata ba ta fi da mutunci ba. Amma ba komai. Ni ma a target nake. Allah ya sa ta biya ni kuɗi ta garjin mutunci. Kai?
Salamu alaikum.
Amu alaikum salam.
Haba, ai ta sallama mutum ya shige ciki, me kike a ɗaki?
Eh? Suwaiba. Wai ke ce a gidan namu?
Kai, amarya kenan. Har yanzu wai amarcin dai ake ta ci, aka shiga ɗaki aka ƙi fitowa, ina ta sallama shiru.
Amma dai lafiya ko? Na ganki da sassafen nan kika yi wasan mako?
Wallahi lafiya ƙalau. Kin ga aiki zan je sai na ce bari in biyo mu gaisa, ko na yi laifi?
Ah, to ai ni na san ki ne. Angulu ce ke baki jewar banza.
Ina mai gida? Yana nan?
Baya nan, ya fita. Lafiya kike tambayar sa?
Lafiya ƙalau. Na yi laifi ne?
To ma dakata. Wai me yasa ni da gidana amma sai ki ringa ce min wai mai gidan na nan? Gidansa ne? Ni fa na auro shi, ba shi ya auro ni ba. Da kuɗi na fa na zuba na auro shi. Ke fa kin san komai, ba sai na zauna ina ta miki bayani ba, don ke in kin zo sai kin ringa sa ni surutu.
Ina zan manta abin da aka ƙulla shi da ni, ai ba zan manta ba.
To thank God.
Haka ne, ke kika auro sa. Na fahimci dai har yanzu kina nan akan bakanki ko?
A sosai ma.
To shikenan. Idan kin sake shi, ina riƙo.
Ban gane ba. Ban gane idan na sake shi kina riƙo ba. Kai. Wannan Suwaiban nan ba a raba ta da magana.
Ah. Usman.
Sajida.
Assalamu alaikum.
Amma alaikum salam.
Ga kanki.
A sa su a cikin wardrobe.
Wannan a ciki take.
Sa su a ciki.
To, assalamu alaikum.
Ji mana.
Kaya ne dai, na wanke, na kuma goge, gashi na saka. Saura da me kuma?
Ina so za mu yi magana da kai.
Ina jinki.
Tun jiya ne bana jin daɗi. Akwai wani firgicin da nake ta yi haka ɗin nan. Razana haka ɗin nan, to ina ga ya saka min ciwon kai gaskiya.
Allah sauƙi. Ai paracetamol ya kamata ki nema ki zuba. Insha Allah za a samu sauƙi. Shi ciwo da magani ai ba sa shiri. In dai an zuba in Allah yadda za a gani.
Na sha paracetamol amma na ga bai min aiki ba. Kawai ni ina ga ya kamata a ce ka kama min kaina.
Eh? A'a Hajiya, in na kama miki kai na saki ai dawa zai ci gaba da abinsa. Ƙwayoyin dai zaki nema ki zuba, in Allah yarda za a samu waraka.
To idan na sha maganin firgicin kuma shi ya zan yi da shi?
To wannan ai akwai ƙulaƙuzai da zaki da su lahaula. Ki zabga addu'o'i in Allah yarda cikin dare sai ki ga Allah ya sa kin samu sassauci, da kin yi bacci shikenan. Ita qul wallahu, qul a'udhu bi rabbil falaq da qul a'udhu bi rabbin nas. Idan kika karanta su a cikin sa ai neman tsari ne ake a gurin Allah da shaidanu da aljanu da mutane da duk sauran wasu abubuwa na ƙi. In Allah yarda za a samu waraka a ciki, kawai ki yi su, in Allah yarda za a samu afuwa. Yanzu me kike so yi?
Yanzu dan Allah da Annabi sai na faɗa ma ga abin da za ka yi a matsayinka na magidanci, baka san me ya kamata ka yi ba.
Haka ne. Shi kenan, na zo. La ilaha illallah Muhammadu Rasulullah. Hajjaju, ashe kin tashi.
Ban gane ashe na har na tashi ba. Malam, me kake akan gadona? Me kake yi a cikin ɗakina?
Wace irin magana kike haka?
Kana kwance akan gadona, me ya kawo ka ɗakina?
Ya haka? Ni da aka bani goron gayyata na ansa kuma ya harka tuma ta mai kani.
Dan Allah dakata. Ni ce zan gayyato ka cikin ɗakina?
To ba hayyacin kike ba ne?
Abinda zaka faɗa kenan? Kaga tashi. Tashi ka bar min ɗakina. Ka tashi ka bar min ɗakina. Yawwa, tashi ka fitar daga cikin ɗakin nan, bana so.
Gaskiya ne. Wato saboda yanzu kanki ya daina ciwo ko? Shi ne za mu wulaƙanci. Shikenan, zan fita amma ki sani akwai ranar ƙin dillanci. Gobe ma rana ce. Kanki ko zai tsatsage ɓaɓɓantare kar ki sake ce min kina ciwon kai, ba zan zo ba.
Kuma me zai yi ne ka tashi ka fita?
Allah.
Kai, Usman, na gode, na gode. Ban san irin godiyan da zan yi maka ba, Usman. Kai, tun yaushe nake so na sha wannan Rufaida yogurt ɗin, tun yaushe.
Haba, ba komai, ai me na godiya. Ai dole dole na ce muke ai.
Ba dole in yi godiya ba. Ka san tun yaushe nake so na sha wannan abu. Tun yaushe nake so na sha Rufaida yogurt, Rufaida yogurt daɗi, Rufaida yogurt garɗi, zaƙi. Wai me suke sa wannan Rufaidan ne? Ka ji ta zaƙi zaƙi, garɗi garɗi, ga sanyi, har wani bacci bacci take sawa in kana sha. Na gode, Allah ya saka da alkhairi.
Me yasa ake haka? Ai ba a yi wa mai ciki rowa. Ai mai ciki duk abin da take so sai mata ake. In ba ga sai ta haifi yaron da ruwa a jikinsa.
Usman kenan. Kai ka san tun yaushe nake ta bin Kabiru ya siya min Rufaidan nan, tun yaushe nake ta roƙon shi dan Allah ya taimaka ya siya min. Ko ni ma fata ta za ta ɗan yi janna ta ƙara, saboda wannan Rufaidan akwai sinadarai a cikinta. Tana ƙara lafiya, tana ƙara fatan mutum ya kwanta ya yi kyau. Wai anya Rufaidan nan ba ita ba ne Larabawan nan suke sha ba?
Ƙwarai kuwa, musamman masu baƙaƙen abayan nan. Ita suke ɗiba.
Shi yasa kake ganin su farare tas, hankalin su kwance, su sha fari, zuciyar su fara. Kai.
To wai shi yaushe rabon ma da ya zo gidan?
Eh to jiya ma nan dai ina ga kaman jiya ne.
Kike mu wani inda inda. Ce dai ya daɗe ma ko leƙo ki ma ba yake nan ko? Ya je can ya tare gidan amarya. To Allah ya kyauta.
Zai a bar wannan maganar, lamarin Kabiru dai sai addu'a.
To yanzu dan Allah, yanzu inda tun farko kin yadda abin da kin da ni zan baki haka ne? Ai ba zan baki a haka ba. Kuma ko giyar wake nake sha na je in auro miki wata ni yanzu.
Haka ne, to amma ya za a yi abin da Allah bai riga da ya yi ba. Kawai dai mu sa a ran ma Allah ya sa hakan shi ya fi alkhairi.
Shi ne. Ni yanzu to lamarin Kabiru ne ma sai dai addu'a. Kaga a ƴar wayan nan in na kira bawan Allah nan baya ɗauka. In ta neman shi, in ta kiran shi bana samun shi. Ban san wani lokaci ma yanzu halin da yake ciki ma ban sani ba, bai san halin da nake ciki ba.
Eh, bai kyau.
Amma dai gaskiya yau ka faranta min, na ji daɗi sosai.
Wani insha Allahu dai iya bakin iyayi na da hanyar zan bin taimaka miki in Allah dai zan miki dukkan abin da ke da buƙata, kuma ki mun waya ko ki aika gidan a faɗa a sanar da ni insha Allahu.
To shikenan, na gode.
Ko menene ba zai gagara ba.
Na gode sosai Usman, na gode ɗan uwa, kai ɗan uwa rabin jiki.
Ya ba komai.
Gaskiya yau ka faranta min zuciyata. Anya wannan yaron in dai namiji ne, anya ba sunanka za a sa wa Usman.
Za mun takwara kenan.
A gaskiya dai wannan Rufaida yogurt ɗin haka?
Allah ya sauke ki. Allah ya sauke ki lafiya. In kuma mace ce a sa mata Rufaida ko?
Amin, na gode. Eh, yau shikenan ma.
Yawwa.
Kai Allah dai ya sauke ni lafiya.
Amin amin.
Kaga alert?
Gaskiya ne na ga alert na naira miliyan 5 ya shigo. Na gode, Allah ya saka da alkhairi. Kin cika alƙawari gaskiya. Haka ake so. Ah, ke ma kin ga naki alert ɗin?
Alert kuma?
Eh, duba.
Saki na gani.
Eh.
Saki nawa?
Saki ɗaya ne bisa sunna.
Kuma a waya?
Eh to ai tunda ana cikin lokacin digital era ai ina ganin ba matsala ba ne. Ni zan tafi gida. Allah ya kaddara saduwar mu. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Ah.
To. Kaga mutanen ɓoye, mutanen gidan su amarya manya.
Mai ciki.
Yau kuma kai ne a gidan.
Haba Sajida. Na dawo maimakon in ganki kina fara'a kuma sai in ganki kin dawo rai a ɓaɓɓace. Ai yau ranar farin ciki ce.
To Kabiru, murnar me zan yi? Da ka dawo wani abu za ka yi min? Ko kuma in ka zo cikin gidan wani abu kake yi min? Ai da kai da babu a cikin gidan nan Kabiru duk kusan ɗaya yake.
To yanzu dai ai ta riga ta wuce tunda kika gani da jaka. Ai kin san magana ake ta cewa na dawo gida ko ba haka ba? Abun kuma da ake da buƙata ya samu. Abin da ake ta tunanin ma za a ɗau lokaci gashi yanzu alhamdulillah komai ma ya kankama, ita ma ta samu aikin ta, yanzu ta ma biya ni miliyan 5 ita ga ta ga alert ya shigo account. Kinga kuma saura da me kuma sai a zo kuma a ga ya za a yi kuma a zo a san yadda za a yi.
Ka ce an gama komai.
A tallaba haihuwa ba kin ga a samu yaro ya zo da arzikinsa.
Tsaya, amma dai yanzu ba za ka ƙara komawa gidanta ba.
A ina zan koma?
To, wannan ɗin wace ce take kiran ka?
A'a, hajiyan ce.
Ban gane ba, to ina ruwanka, ina ruwanta da kai?
A to na sani ko wani abin ta manta ko wani alkhairin ne ya kamata kuma ta yi min bata abin nan ba, bari ina zuwa. Assalamu alaikum. Eh, ƙofar gidana? Yanzu haka wai? Okay, to ga nan zuwa. Waya shi ta zo yaushe?
Wai gidan nan ta zo? Ƙofar gidan nan?
To menene
To me ta zo yi, me ta zo yi shine ban gane ba, ba inda za ka tafi Kabiru. Akan me za ka fita ta matar ka ce?
Ba na son haka dan Allah Sajida, tunda dai an yi abin nan da kika sani ko wataƙila wasu abubuwa ne da ta min na ba daidai ba da take so ko ta zo ta abin ta gyara yanzu.
To ai yanzu abin da ya faru ya riga da ya faru ya wuce, don haka abin da ya haɗa ya raba.
Kin ga bari ma dai na san alkhairi ne, bari ko cikin ba ta shigo ba izu wataƙila ma izini take nema na shigowa.
Kabiru kar ka fita gurin matan nan.
Dan Allah ki bari yanzu nan zan To ba mun yanzu kawai in je ƙofar gida kawai da gida ina za ta fita da ta sace ni ne ina zuwa da Allah minti ɗaya.
In ban da jaraba me ya kawo ta? Kabiru tafiya za ka yi? Gurin ta za ka je? Gaskiya ne. Halin maza kenan.
Assalamu alaikum. Hajiya Zinaru, ai da kin shiga ciki ko?
A'a. Ai maganar da na zo da shi ba na shiga ciki ba ne.
To me ya faru?
Wannan karon kuma na zo maka da tayi na biyu.
Ina jin ki, na me kenan?
So nake ka maida aure na.
Ya Zinari, kin manta na riga na rubuta miki takardar saki.
Eh to ai kana da dama ka maido ni, shi yasa na zo na tunkare ka da magana. Tunda ai saki ɗaya kai ma.
Haka ne.
Wannan karon kuma na tabbatar idan har ka amince za ka maida auren nan, miliyan 10 zan baka.
Miliyan 10?
Of course.
To ina ganin bari dai mu ɗan sake yin shawara ɗin, Allah ya yarda sai yanzu in miki magana.
Shawara? To ikon Allah.
Ba komai, ba zai gagara ba, za mu yi magana da ita. Kar ki damu. Ba matsala.
Wai shawarar maida aure na ma wai sai ka tattauna da matarka?
Akwai dalili ne, amma in Allah ya yarda ba zai zama matsala, kar ki damu. Ki jira ni kawai, zan zo in same ki a gida.
To ba damuwa, ina sauraron ka.
To shikenan.
Na gode.
To ni na gode. Sai kin ji ni. Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam. Shikenan kanwa ta kai tsami, ƙwarnafi ya kwanta. Ka je ka ganta ka ji daɗi, hankalinka ya kwanta. Daga tafowa daga gidanta ko ɗaki na baka shiga ba, ko ajiye jakanka baka yi ba, ta biyo ka cikin ɗaki, ta biyo ka cikin gida, tana kiran ka a waya. Me ka je kai mata, me kuma yanzu ya kawo ta?
Sajida, ba wannan ba ne. Wato alamu sun nuna cewa duk yanda aka yi ɗan zaman da muka yi da baiwar Allah nan, ta yi min abubuwa marasa daɗi da kanta, ina jin dai ta gane cewa hakan bai kamata ba, to shine take so za ta gyara kurakuranta. Kin gane? Yawwa.
Kuskure? To me ta yi maka? Yanzu me ta zo ta gyara?
Abin da nake so in fahimtar da ke yanzu, magana take cewar tana son yanzu a sake samu a mayar da auren nan.
A mai da me?
Eh mana.
Haba Kabiru, haba Kabiru, ka daina min wasa da hankali. Wai Kabiru, so kake ka kashe ni a tsaye ban mutu ba?
Biki gane ba, ai ba abin za miliyan 10 fa yanzu take so za ta bani ba.
Yo miliyan 10, me za ka yi da miliyan 10? Kai da kake da miliyan 5, me za ka yi da miliyan 10? Wannan miliyan 5 ɗin ta ishe ka kai abin da kake so.
A'a, dan Allah saurara Sajida, ya kamata yanzu ki tsaya ki fahimci abin nan. Gaba ɗaya gane wani ashe wrong estimate ne a baya. Ai a bakin ga muna tunanin cewa idan na samu miliyan 5 ɗin nan, dama za mu ɗan samu ɗan tarayyi yanda za a samu ki haihu lafiya, a ɗan dai ɗan ɗaga darajar abubuwan, ko baka ban ɗan samu a daidaita sahu na nima in siya, wanda shi ma zan ci gaba da sana'a ta in huce wulaƙanci. To amma daga baya sai na gane ashe gaba ɗaya ma kuskure ne. Yanzu miliyan 5 a garin nan ai daidai take da 5,000. Idan kika auna ta da irin kuɗaɗen baya, me za ta maka? Miliyan 5 ɗin yanzu gaba ɗaya, yanzu abin da na fahimta shine, kin ga yanzu kaddara zan miki gwari gwarin da zaki fahimci abin nan. Yanzu misali, yanzu idan kika tashi zaki haihu, kin ga akalla muna da buƙatar mu je asibiti mai ɗan ƙwari wanda ke ma zaki samu a haifi yaro ya zo a ɗan gatansa. Saboda haka yaron nan shi ma ya zo da goshinsa, tunda ya zo da goshi kin ga kamata a ce shi ma i murmura tun kafin ya zo duniya. A samu a ajiye ki asibiti lafiyayye, kuma yaron nan madara zai riƙa sha, gaskiyar magana, idan ba za a dinga wahalar da ke ba, idan ke ma ki zauna lafiya. Kin ga bayan an gama wannan magana ake ta yanzu in samu sana'a da zan yi ta mai ɗan ƙarfi, dan yanzu gaskiyar magana tunani na ma na wannan in adadi da zau gaskiya ba ta taso ba, dan ƙaramar sana'a ce, ko ba haka ba? So kin ga muna da buƙatar wannan. Sannan yaron nan idan ya girma, daga shekara ɗaya al'amuran sun fara cancanta, za mu sake masa kaya, sannan za su kashi a makaranta shi ma irin ta masu kuɗi da zai riƙa zuwa ana kai shi a mota ana dawo da shi. To kin ga da ya za a yi da shi idan aka ce kuɗaɗe na kaɗan ne, miliyan 5 duk za ta yi waɗannan abubuwan. Sannan ke kanki ina da buƙatar in cancanta miki kaya yanzu nan gaba.
Dakata.
Maganar da ake miki cewa lissafin da na yi, akalla idan ina son na murmure, to gaskiyar magana ina da buƙatar akalla naira miliyan 14 kafin kuma ya daidaita gaskiya sai lamurana. Shi yasa nake ganin wannan sai mu gode wa Allah.
Kabiru, na gane, na gane duk abin da kake magana a kai, na fahimce ka, na ji na fahimce ka. To amma maganan auren nan ba za a yi ba. Ba za a yi maganan auren nan ba. Da baka da 100,000, kai 5,000 ma a cikin gidan nan fin ƙarfin ka take yi. Haka muke zama, mun samu ba mu samu ba, haka muke haƙuri mu zauna, amma ga ka nan a murmure. A murmure kake, ba a ga yunwa a jikinka ba. Shine yanzu kai ka samu miliyan 5, to wallahi ɗan adam da buri baya taɓa rabuwa har sai kwana ya ƙare. Kana samun miliyan 10 akan miliyan 100n nan, burin ka ƙara hauhawa zai yi. Don haka ba za a yi auren nan ba, ba ni za ka tozarta ba.
Sajida ta zo mana tukunna a fara ganin ta. Ya za ga dama ta samu mutum yana fama da kansa a fi sabilillah ce zan haɗa miliyan 15 a cikin ƙanƙanin lokaci, kuma ki riƙa magana wani za ki tuje min wani al'amarin, gaskiya ba na son haka.
Kabiru, ni fa ban amince ba fa, ba zai taɓa yiwuwa ba. Wannan ai zalunci ne, ni za a shiga haƙƙina, wallahi ba zai yiwu ba. Allah ba zan yadda ba, wannan wani irin abu ne?
Sajida, wai me haka ne? To me kawo ga zalunci? Ya za ki yi baƙin cikin miliyan Sajida, Sajida, sai fa kin yadda fa.
Amma Zinaru, ya aka yi aka haihu a ragaya? Ke da kika ce min ba kya son mutumin nan, ba kya ƙaunar ganinsa, ya haka ta faru?
Da kenan. Yanzu ko babu wanda yake raina in ba shi ba. Wallahi ina son shi sosai fa, sosai ina son shi. Babu wanda nake gani yanzu nake tunanin zan iya zama da shi in ba shi ba.
To fa lallai akwai lauje cikin naɗi. Tunda har mutumin nan ya yadda da bikonki, zai dawo gidanki ya zauna yayi rayuwa da ke. Irin gashin ƙumar da kika yi masa, ya yadda zai dawo, to wallahi akwai abin dubawa. Ki kula sosai.
To, ni dai mun yi magana da shi, na baro shi ya ce za su yi shawara da matarsa. Duk yadda suka yi zai sanar da ni. Na ce mishi to ba damuwa, yanzu ina sauraron sa.
Akwai lauje cikin naɗi. Irin wahalar da kika bawa bawan Allah nan har ya yadda zai dawo ya zauna da ke. To bari in faɗa miki, maza ba imani ne da su ba yanzu wallahi. Ba su da imani, ke zai iya shaƙe ki rana ɗaya ya kashe ki ya tattare dukiyar ya yi gaba da ita. Idan aka zo maganar gado kuma, to dama waye magajin? Shi zai zama magajinki. Lokacin da kika rufe ido kike tsula mishi rashin mutunci ina nuna miki ki rage ki rage, to yanzu gashi Allah ya kama ki.
Ni kin san matsala ta da ke, ke kina da matsala wallahi, kina da damuwa. Wai me yasa ke ba za ki taɓa faɗa alkhairi ba a lamarinki? Abin da ya wuce ai ya riga ya wuce, da fa kika ce.
A baya ma haka muka yi da ke, ai matsala ta da ke ba kya ɗaukar shawara ta lokaci guda. Yanzu da Allah ya kama ki kuma. Kai Allah ka sa mu dace. Kar dai ki ce ne miki baki ƙawata, bari in yi shiru.
To shikenan, ni na barwa Allah zaɓi. Duk abin da Allah ya yanke min shikenan.
Kabiru, Kabiru, ba za ka fa tafi ba fa.
Sajida wai me haka ne?
Ba inda za ka je Kabiru, wannan wani irin abu ne, ba zan saki jakan nan ba, wallahi ba za ka tafi ba.
Kawo jaka ta a'a.
Ya za a yi ka tafi?
Wai ke kike aure na ko nake auren ki? Ya zan bar miliyan 10 kawai saboda kishin ki? Ba fa zai yi ba fa. Ina da buƙatar kuɗin nan, magana ta gaskiya kenan. Na gaji da rayuwa cikin talauci.
Au yanzu miliyan 10 ya fi matarka da wannan yaron da ke cikina.
Ba za ki ci miliyan 10 ba, ni kaɗai zan ci? Ba zai yi ba gaskiya, ni ban ƙoshi ba. Kina ta gaya min kina ce min wani na cika haɗama, na cika haɗama. Me na haɗama a ciki?
Wallahi idan ba haɗama ba wannan ai haddasa zuciya da son kai, to ba inda za ka je, ba za ka je ba, ka ɗauki wato uban jaka, wannan jakan in ka tafi ni na san ba dawowa za ka yi yanzu ba.
Saurara ki ji, yanzu kin ga yarinyar na ai yanzu ta zama bazawara ko ba ka tunda already na riga na aure ta. A riga idan muka je yanzu muka daidaita da ita, ana zuwa ta bani kuɗaɗe na ji sun shigo kawai mai da cewa nan kawai an mai da ita shikenan. Da na gaya mata na mai da ita ba zan gaya mata ba ne wa kawai saboda yanzu na faɗa kin ga ta koma. To amma da zarar ta bani kuɗi na ji sun tabbata shikenan, na gaya mata na mai da ita kawai yanzu za a zo ne a zo a rabon kwana, in kwana ɗaya za a riƙa, in kwana biyu za a riƙa, shikenan ba wani abu ba ne, ba shikenan ba.
Eh. Eh. Au har kana magana rabon kwana da auren bai, ban fa yarda da kai ba Kabiru, kana son yarinyar nan fa, kana fa son matan nan fa, kana kawai min maganan kuɗi ne amma kana son ta.
Ni kina ban mamaki. miliyan 10 nake so ina gaya miki, kin kasa gane ni fa gaskiya ina da buƙatar kuɗi, ba zai yi mutu a talauci ba fa ga dama ta ban ki je da in dai jaka ce je ni na tafi, salamu alaikum.
To ba za ka tafi da jakan nan ba. Ba za ka tafi da ita ba. Ba za Kabiru tafiya za ka yi? Tafiya Kabiru! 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 Ah! Kabiru! Ha! Wayyo cikina, inna lillahi.
Assalamu alaikum.
Malam, lafiya ka faɗo min cikin gida without any sallama?
Yau mutum da gidansa ne da na san ko ina na gidan nan kuma na san ƙofofinsa. Menene a ciki kuma? Ai ba na buƙatar sai wani ya min hanya, na riga na san ta inda zan bi in shigo ai. Na yanke shawarar ne mun gama na gane cewar kawai hakan ya kamata, don haka kawai na amince, shine na zo in miki bayani.
Wace magana kuma?
Maganar auren mu dawo a ci gaba in Allah ya yarda in dai kina da.
Ai ba zancen nan, ni na fasa, ba na ma so. Kawai a bar zancen nan, ba na son ta.
Na ga ko dududu ko awa 3 ba ya ba da maganar nan muka je muka ɗan yi shawarwarin, kuma kin san da ya ma aka yi na baro gidan na ce kawai na riga na abu.
Yes, lokacin da na baka ka ɗau tsawon lokaci ma kamun ka zo ka bani ansa. Yanzu kawai na deciding akan cewa ba na so. Ni ba na son zaman aure da kai. Kai ba na ma mafarki ma mai zama ni da kai nan gaba. Yawwa, kawai a bar zancen maganar auren nan.
Amma na ga dai abin nan.
Malam, kaga, dan Allah mu bar wannan magana. Ni duk bana so ma a dawo da wata magana. A bar zancen, bana son ta. Kaga, ga hanya nan. Sai ka bar min gida.
Assalamu alaikum. Sajida. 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 Ana alatin ƙofa.
Assalamu alaikum Kabiru. Ina maka fatan alkhairi da fatan iyalanka. Ka fi fifita rayuwar kuɗi akan iyalanka Kabiru. Ka tafi ka bar ni Kabiru. Baka san halin da nake ciki ba, ka bar gidan nan kwana da kwanaki gani ga ciki. Mace mai ciki ba a son barinta cikin damuwa, ba a son barinta cikin kaɗaici, komai zai iya faruwa a kowane lokaci. Amma akan kuɗi Kabiru, wai yau ka tafi ka juya baya ko waiwaye baka yi ba Kabiru, ka ga halin da nake ciki ina kiranka. Da yau na faɗi na mutu a cikin gidan nan ba kowa. Ba abin da ya dame ka, ka tafi neman kuɗi. Meye miliyan 10, 15 za ta yi maka akan rayuwar matarka da kuma ɗan da ke cikinta? Don haka tunda Allah ya ƙaddara na tashi, Allah ya tashi kafaɗuna, to ba zan iya rayuwa da kai ba yanzu Kabiru. Na tafi garin iyayena, su za su kula da ni kuma ba za su tafi su bar ni ni kaɗai ba, sannan kuma ba za su bar ni cikin damuwa ba. Don haka Allah baka kuɗin da kake nema, ni ba zan iya rayuwa da kai ba. Na koma gidan iyayena, na barka lafiya, bisalam. Daga Sajida Abdullahi.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Na shiga uku. Sajida, in kika tafi kika bar ni kuma ya zan yi da rayuwata? Inna lillahi. Kenan ni ma ita ta ƙare.
Fatiha! Allah ya Rufaida.
Allah ya raya Rufaida. Allah ya raya Rufaida. Allah ya raya Rufaida.
Allah taimake mai kai.
Liman.
Addu'a dai an shafa.
Abin da ya rage yanzu a lema da goro.
A'a, kan wata da hankalinka. Eh, na san kira. A je a kawo abin da za a riya.
A miƙo kaɓakin nan.
Kayan Rufaida kayan daɗi, kayan Rufaida kowa ya bi. Mu zo mu je mu sha Rufaida ya shinkafar su garɗi daɗi.
Kayan Rufaida kayan daɗi, wurin Rufaida kowa ya bi. Mu zo mu je mu sha Rufaida ya shinkafar su garɗi.
Halo?
Yaya Atina ta sauka.
Ta sauka? Alhamdulillah.
Mace aka samu.
Mace aka samu?
A sa mata Rufaida.
A sa mata suna Rufaida.
Rufaida yogurt, Rufaida rice, kayan Rufaida, gamsuwar birni da karkara.
Lagawo shinkafa. Ba duka mai kyau zazzafa.
Na ce mu je ko?
A'a yayi, zan je ne kaɗai.
Kamar ya, me yasa?
Yayi, kana da buƙatar ka zauna ku daidaita tsakaninka da matarka.
Kar ki damu, in dai dan wannan ne mun riga mun daidaita da ita.
Menene ya shigo da ke makwancinmu ni da matata?
A ranar da na fara kwana a cikin gidan nan, zuciyata ta riga ta kamu da ƙaunarka.
Yaya kina matsayin matar abokina amini na?
Dai! Dai!
Ahmad, ya kake so ne?
Kamfanin Mai Gadon Zinare Production sun shirya tsaf don gabatar muku da wannan shiri na Matar Aboki.
Kiran da na fara ganin ki nace ina son kiran da muka fara haɗuwa kenan, na rubuta a diary na ban manta ba.
Duk wani abun da ka gani, shirin Salma ne matarka.
What?
Abokin barawo ai barawo ne.
Ƙarya ne.
Kada ka bari Salma ta ji.
Matar Aboki.
Ga inda zaki samu mu samu, kike mana wani magana
Dukkan abubuwan da kike gaya min ba gaskiya ba ne, yaudara ta kike.
Duk da ɗan adam ya kasance tamkar hawainiya. Yau fari, gobe baki.
Ni wace shawara zan
Ba na fatan zaka aikata min haka ko da ko ta rana ne.
In akwai abin da ke damunka, ka gaya min sai mu nemi solution tare a matsayina na matarka.
Ba da mace irin ki miji yake samun mafita a cikin gidansa ba.
Kana da dama, gidanka ne, zaka iya koranta. Kar ka sallame ta tafi da gidan. Kai fa magidanci ne, kuma aure kuke da ita. Ba ka daraja aurenka.
Matar aboki.
Ina ka je? Ina ka shige? Baka dawo ba. Idanuwa na sun kosa, sun gaji da zaman jiranka. Don Allah ka dawo dan baiwa na.
Me yasa zaka dinga waya da mace, macen ma matar aure?
Matar aboki.
Matar Aboki. Ɗaukar nauyin shirin Bilkisu Lawan, shiryawa game da bada umarnin shirin Ali Rabiu Ali Dadi.
Lokaci yayi da zaka yaye hijabin da yake tsakaninka da Kubra. Zuciyata ta kasa natsuwa.
Ban san cewa ke ɗaki ne wacce babu ƙofa a cikinta ba.
Me kake nufi, Ahmad?
Kin manta da cewar kin gaya min ki haihu da ni abin kunya ne? Shine yanzu zaki zo kina gaya min cewar wai kina ɗauke da juna biyu?
Maha'inci, mayaudari, munafiki kawai ɗan iska.
Wannan shiri zai dinga zuwa ne a tashar Mai Gadon Zinare TV da ke kan manhajar YouTube. Ku dai kada ku sha'afa, ku danna subscribe, kana ku danna ƙararrawa domin zama ɗaya daga cikin ma'abotan kallon wannan ƙayataccen shiri na Matar Aboki.
Matar aboki.
Ni fa tun da nake da shi ban taɓa jin ya ce min yana haɗa kayan lefe ba. Har ce masa ne a ɗaga bikin amma ya ce min a'a.
Salamu alaikum. Sannan ku da zuwa. Lafiya lau, alhamdulillah, lafiya lau.
Ya nake jin hayaniya, baki muka yi ne?
Kamar lefe aka kawo.
Lefe?
Bismillah, bismillah, wuce. Alhamdulillah.
La, wallahi mama da gaske masu kawo lefen nan ne.
Allah mun gode maka.
Ƙawata na yi miki murna. Ashe da gaske ne.
Da gaske ne mana.
Da gaske ne. A Mudassir and Brothers da ₦750,000 kacal za ka iya haɗa cikakken lefe, sai dai kawai ka ɗauka.
Ka fidda ni kunya.
Ai na gaya miki ki kwantar da hankalinki, sai na cika miki wannan alƙawari insha Allah.
Allah ya ƙara arziki.
Daga mu da Tex sai gidan amarya.